Masu sauraro, a yanzu haka dai za ku ji yadda Yarima ya shiga ɗimuwa da kuma tunani da kuma zulumi irin abubuwan da suke faruwa a cikin shirin Gidan Sarauta. Inda babu shakka a yanzu haka dai Yarima ya yi matuƙar yadda da Badariya, don kuma yana jin ta a ransa, zai iya yin komai sabida Badariya, sabida ya ga alamun cewa tana da hankalin da zai iya soyayya da ita. To a yanzu haka dai abin da yake kai yake kawowa a cikin ƙwaƙwalwar Yarima, irin abubuwan da suka faru a baya a kan tsohuwar matarsa, inda yake tunanin yadda za a yi yanzu ya ɓullo da wannan lamari a wajen mahaifansa, wato Mai Martaba. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Inda a yanzu dai za mu kawo maka yadda Yarima ya yanke hukunci wajen yadda zai samu Badariya domin ya gaya mata abubuwan da suke ransa, inda babu shakka amma dai ya fara cewa bari ya bi ta hannun iyayensa, yadda yake so ya fara sanar da mahaifansa domin su ji abubuwan da yake ji da kuma shawarwarin da za su iya ba shi, sabida kar a ƙara komawa irin matsalar da aka samu a baya. A gaskiya dai Yarima yana matuƙar tunanin abubuwan da suke faruwa, inda baya so ya ƙara ɓata wa mahaifinsa rai ko kuma dai mahaifiyarsa rai, kuma baya ƙara so ya jawo abubuwan da za su ƙara cece-kuce a cikin masarauta, inda a yanzu haka dai ya rasa wane hukunci ya kamata ya yanke. Shin ya je ya fara samun Badariya ya gaya mata abubuwan da suke ransa, ko kuma dai ya fara sanar da mahaifinsa? To abubuwan da suke zuwa suke dawowa a cikin ƙwaƙwalwarsa kenan, inda babu shakka a yanzu dai waya da suke yi da Yarima da kuma Badawiya, wato waya ta yi nisa, an riga an saba tun a waya kafin dai a fara batun soyayya ta aure. To masu sauraro, kafin mu ci gaba da wannan sharhi, mukan so mu ji ra'ayoyinku akan irin wannan sharhi da muke kawo muku na Gidan Sarauta, inda babu shakka muna so mu samu alamar liking da kuma subscribe da kuma comment, ta inda za mu ƙara ƙwarin gwiwa wajen kawo muku abubuwan da suke wakana a cikin masana'antar Kannywood, inda a yanzu a shirye muke da mu karɓi ra'ayoyinku game da wannan shiri na wato na Gidan Sarauta, inda me ya fi burge ka ko kuma me ya fi ɗaukar hankalinka a cikin wannan shiri na Gidan Sarauta, ko kuma dai me ya fi ɓata ma rai a cikin wannan shiri na Gidan Sarauta. Duka dai masu sauraro, mukan so mu ji ra'ayoyinku ta hanyar comment. Kada ku manta da liking da subscribe a ƙasan bidiyon mu. A yanzu haka dai mahaifin Badariya burinsa ya kusa cika, sakamakon cewa duk yadda za a yi ya haɗa auren Yarima da kuma Badawiya haka yake so ya yi, sabida dama ya daɗe yakan so ɗiyarsa ta shiga gidan sarauta, sakamakon cewa shi ma yana aiki a gidan sarauta, inda yake neman agaji wajen a 'yanta shi da ayyukan da yake a gidan sarauta. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu mai albarka.